Mata, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya hada mu a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, masallacin Ƙofar Mai Anguwa, ko mu ce Hakimin Doma, da ke Jeka da Fari a nan Gombe, kuma wanda muka taru domin amsa gayyata na ƙungiyar mata wanda take aikin tsara muhadarori a lokaci-lokaci domin fadakar da mata akan abubuwan da ya kamata a fadakar da su, wanda yau Juma'a 20 kenan daidai ga Rabi'in Thani, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 11, shekara ta 2023. Allah maɗaukaki ya kaddara haɗuwanmu a wannan Juma'a kuma a wannan yammaci, ba don kuma illa saboda gabatar da muhadara wanda masu shiryawan suke ganin cewa za ta amfani wato mata da suka ji wannan muhadara a fagen abin da ya shafi bukukuwa. Da muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da wannan manufa ɗin. A mawdu'in an ce shine magana akan illoli na munkarai da ake aikatawa a lokacin bukukuwa. Na yi wa wannan mawdu'i fahimtar cewa wato bukukuwa ɗin kamar ba su da iyaka, kawai duk wani abu na biki da musulmi suke yi ya shiga ciki. To bayan na gama shiri akan haka, sai iyalina ke ce min ai cewa aka yi bukukuwa na aure kawai. To wannan yasa a tunani na sake taƙaita akan haka ɗin, saboda akwai bukukuwa da musulmi kan yi kuma bayan a fage na aure wanda su ma ya kamata a faɗakar a kansu da munkara ɗin da ke cikinsu. To amma dai tun da aka taƙaita abin da fage na aure kuma an ce awa guda ne, za mu taƙaita akan haka ne. In an samu daman sauran lokaci, sai mu duba wasu fannonin da ba na auren ba. To farko dai, idan aka ce wannan mawdu'i ya taken sa yake a Larabci, shine za a ce ilalul munkarat alwaqi'ati fil hafalat, wato illoli na abubuwan da suka zama munkar wanda suke aukuwa a cikin bukukuwa. To kaga anan muna buƙatar a wannan mawdu'i din ya zama na mun yi bayani akan muhimman kalmomi da mawdu'in ya kunsa. A na farko dai shine shi hafal, wato biki. In an ce biki, wanda a Larabci ke nufin alhafal, kalma ce wanda a Larabci, ma'ana a lugha, take ba da ma'anan taruwan jama'a, taruwan jama'a ko kuma wato ainihin cikan jama'a. Hakanan kuma ma'ana na biyu tana ba da ma'anan wato mutuntarwa da ba da muhimmanci ga abu. Za a ce hafala fulanun bi fulan, ko hafala fulanun bi fulan, ko itafala fulanun bi fulan, bi ma'ana akramahu wa tamma bi. Wato ma'ana in ka mutunta mutum, ka bashi, ka damu da shi, ka bashi muhimmanci, to shi za a ce ka yi masa hafla, hafalta bi. Da haka kenan ashe kalmar hafala a Larabci tana da ma'ana guda biyu: na farko taruwan jama'a, na biyu kuma yin haba-haba da mutum a mutunta shi, shine hafala bi. To a tsarin Musulunci, duk abin da ya zama da wannan suna ɗin cewa taruwan jama'a da kuma haba da waɗansu, wanda a Hausa za a kira shi biki, to a tsarin rayuwar musulmi yana faruwa ne kawai Akan yadda shari'a ta tsara. Inda za a shirya walima, jama'a su taru, za a iya kiran abin wato haful walima, ma'ana taruwan jama'a ta walima, ko ihtifalu walima, wato ainihin a girmama mutane a wurin walima. To kaga wannan sai a ce biki ne da ya zama ya halatta a shari'a, kuma ya ma zama sunna, a wani gurin kuma wajibi. To wannan shine ake nufi da hafla. To aka ce a sai na biyu shine almunkarat, wato abubuwan da suke munkarai. Kalmar munkar ta yi asali ne daga ankara yunkiru inkarun munkar, daga inkar, wato abin da ake kinsa, abin da ake musanta yinsa. Na ce ankara fulan, wato wani yaƙi, ya nuna kinsa ga abu. Don haka ce munkar a shari'a kuma shine duk abin da Allah ko manzonsa suka hana, shine munkarat. Shi yasa a fassara Hausa aka ce abun ƙi, ai wato abin da aka samu shari'a ta ƙi shi. Duk abin da shari'a kuma ta ƙi, to ɗayan biyu ne a jama'a: ko dai ka samu an samu hani daga Allah ko manzo ne sarihan a kai, ko kuma ka samu cewa ya kishiyanci wani abin da shari'a ta yi umarni da shi. To wannan ma sai a ce ya zama munkar. To idan aka ce illoli na munkarori da ke faruwa a bukukuwa, nan kuma sai mu zo mu duba cewa bukukuwa ɗin da har za mu yi magana illolin da yake faruwa a cikinsu su nawa ne, kuma me illolin da yake ciki, abin da me munkarat da ke faruwa a cikinsu, sannan mu duba illoli ɗin. In aka ce bukukuwa a musulunci, akwai wanda za ka samu suna da asali a shari'a, shi ne kamar da muka faɗa, a ce maka biki na walima, ko a ce biki na idi, ko a ce biki wato ainihin na haji, ko na makamancin wannan, wanda shari'a ta riga da ta san da su. To sannan akwai kuma bukukuwan da shari'a ba ta yarda da su ba, wanda suka shigo cikin addini, wanda wannan shine muke so mai magana a kai, wato saboda su bukukuwan da muka faɗa wanda suka sun dace da shari'a, galibin su ba a abin da ya saba wa shari'a na munkari a cikinsu. Misali yanzu kamar walima wanda za a yi ta bayan aure, wanda za a haɗa ko maza zalla ko maza da mata, za ka ga sau da yawa abinci ake ci a nan yi nasiha, ba za ka ga wani abu na munkari ba ciki. Don haka shi yasa muka ce bukukuwan da za mu yi magana a kansu wanda suke da munkarai din, bukukuwa ne wanda dama ba sa bisa shari'a, kuma suka zo suka ƙunshi munkarat. To wayannan irin bukukuwa din, wato kamar yadda na faɗa, ba su da iyaka. Kowa ya sani a yau a fage na aure akwai bukukuwa kuma bayan walima waɗanda aka kawo su daga baya, waɗanda suke da suna iri-iri, wasu kuma ma gwargwadon ƙabilu ko al'adu ake samun su. Sai a ce ‘yan ƙabila kaza suna yin, ƙabila kaza ba sa yi. Wasu kuma za ka samu ana yin su gwargwadon kwaikwayon Turawa, kai wasu ma gwargwadon kwaikwayon kafirai. Duk za ka ga an kawo a cikin sha'anin aure. Wani abin takaici ma shine hatta ma'aikatan ɗamara, za ka ga idan suka yi aure, sai ki ga yaro ya sako uniform ɗinsa na soja ko na 'yan sanda ko Makamancin wannan, sai a ce wai za a yi a ranar parade ne ko ranar menene, a je a taru a kama hall da angon da amaryan su yi rawan sojoji, ko yana yi tana binsa, ko kuma na 'yan sanda, ko na irin dai wato ainihin aikin da yake shi ma duk za ka samu ana kama hall a shirya musamman a kansa. To farko abin da ya kamata mu gane, ya jama'a, shi ne idan aka ce aure, menene a cikinsa na biki da shari'a ta da shi? Abu biyu ne, la thalitha lahuma, ba su da na uku. Na farkon shine wato bikin ko taruwan kaiwa amarya ɗakinta bayan aure. Wannan shi ma idan har za mu duba manzala da sahabbansa mu ga yaya suka yi shi, to za mu samu cewa yana da iyakan mutane da ake turawa. Amarya ana haɗa ta ne da mata biyu ko uku su raka ta ɗakin miji. Za su fita da waƙa, su shiga da waƙa, a tare su da waƙa na marabta, waƙe. Shi kenan, idan sun kai ta kuma sun mata nasiha, sai su bata. To shi wannan a ƙashin kansa kaiwa amaryan, an ƙara faɗaɗa wannan bikin da abubuwan da ya kasance sun saba ma shari'a. Na farko shine taruwan mata ɗin masu yawa, wanda lokacin za a ga an ɗebi motoci uku, huɗu, biyar, wai suna kai amarya. Kaga dai za mu iya cewa a zamanin Annabi da sahabbansa da akwai mata da yawa, ba wai babu ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba a taɓa ruwaito cewa mata sun kai 10 ba wanda suka kai wata amarya ɗakinta a zamanin su. In a ɓangaren abin hawa ne kuma, za ka samu cewa suna da raƙuma, suna da jakuna, suna da dawakai, maza da mata su suke hawa. Amma ba a taɓa ka samu an ce maka an haɗa wasu gayyan dawakai ko kuma raƙuma domin kaiwa amarya ba. To kaga a nan sai mu ce abu na farko da ya faru a wannan bikin ya gurɓata shi shine tara mata da motoci domin kaiwa amarya. Wannan kaga sai a ce ya saba da sunna, domin magabata na ƙwarai duk ba a ruwaito suna haka ba. Kana da daman ka ce ma bid'a ne. Saboda me yasa? Saboda kasancewa ba wani abin da aka ruwaito na labarin taruwan mata da irin wannan adadin kuma su nemi jiki su raka amarya. Malamai sukan ce duk abin da ya kasance na jama'a ne, na gayya ne, a zamanin manzo Allah ya ba da muke Allah sabata gare shi ko zamanin sahabbai, to idan har ya faru aka ruwaito shi ne ma bitawatir, wato da ainihin hanyar jama'a da yawa, ya zama mutawatir, labarin ya yayata. Ba zai yi a ce zamanin sahabbai ko zamanin manzo Allah mata 10 sun haɗu ko fiye da haka sun kai amarya, kuma a ce ba wani sahabin da ya ruwaito labarin wannan, ba zai yiwu ba. Wannan shi ya bayyana cewa babu shi a wancan lokaci. Abin da kada aka rawaito shine mata biyu ko uku su raka amarya. To kaga wannan shine munkar na farko, gurɓata yanayin tsarin da aka samu shari'a ta zo da shi wajen kaiwa amarya. Biki ne da tsari wanda shari'a ba ke da shi ba, kuma bid'a ne. To sai mu zo ga illolinsa. Farko dai illolin wannan, bayan kasancewarsa bid'a ne, Yana jawo abin da ake ce takalif, ma'ana ɗora ɗawainiya. Za ka samu angon ko abokansa sai sun yi ta neman motoci, dan da wuya a samu angon da za ka samu motoci 10 da za su ɗebi ɗan kaiwa amarya na gidansu ne ba, ko ana samu? Yana da wahala. To kaga sai an taro masu motoci an wahal da su. Sannan na biyu, wannan irin tsari baya rabuwa da musguna ma al'umma. Ko ba a yi accident ba, to sai kaga duk layin da suka bi hankalin jama'a ya tashi. Kuma yawanci ma baya kuɓuta daga hatsari. Sannan munkari na uku a ciki shine za ka samu cewa idan aka kai amaryar, to sai an samu cakuɗan maza da mata tsakanin abokan ango da su masu kaiwa amarya. Tunda ai kun sani a al'ada har ciniki ake yi tsakanin abokan ango da masu kaiwa amarya cewa su ba da wani kuɗi kafin a sake amarya ne ko kafin a ba da ita ne ko mai makamancin wannan. To kaga wannan shi kansa wato ainihin a kuɗi ne haramtacce, da haka munkari ne wanda kuma ba abin da zai ƙara wa masu shi, sai dai kawai ya zama da sun ci haram kuma sun gina jikinsu da haram. Don kuɗi ne wanda ake ba da shi an gairi ɗibin min nafs, kuma gairu shar'i, ba da daɗin rai ba, kuma shari'a ba ta shar'anta shi ba. To wannan abin da ya shafi kaiwa amarya kenan. Yana kuma daga cikin munkarat na wannan, za ka samu cewa ƙarshenta a nan ake samun haɗuwan wasu samari da wasu 'yan mata wanda ya saba ma shari'a, wanda za ka ga babu izinin iyaye, ba su iyaye. Sai ka ji an ce wai a cikin masu kaiwa amarya akwai ƙawayenta, ƙawayenta kuma da suka kai sun haɗu da wasu samari. Musamman idan abin ya zama da dare ne, har ka samu ana cewa za a bar wasu su kwana a gidan amarya. To duk wannan ya saba wa shari'a ya jama'a, kuma munkarat ne. Illolin da za su kawo shine na farko za su kawo wato a gasa. Daga idan wannan motoci biyar ne suka kai ta, wata inda zai ce ita kuma ai sai an yi motoci 10 ma. Sannan kuma ga barnan kuɗi wanda Allah ya hana, israfi ne. Sannan kuma illa na uku shine yana jawo hatsaruka kamar yadda muka faɗa, yana kuma jawo alaƙa mummuna wacce ta saba da shari'a tsakanin 'yan mata da samari. Sannan illa ta gaba, yana jawo wato public disturbance, don wasu za ka samu gudu za a riƙe da motocin ana wato taka su, wani lokaci kuma da babura ko keke na ta ma a cire salasa ana ta ainihin cikawa jama'a kunne. A ga wannan illoli ne wanda suke shafan jama'a, kuma wanda suke dole su samu laifin, a samu zunubin abin a gurin Allah tabaraka ta'ala. To bayan haka, a bikin da ya zama na shari'an ne, cikin biki biyu da na ce a sha'anin aure, bayan bikin kaiwa amarya sai walima da aka sani a shari'a bayan aure. Ita wannan kuma za ka samu cewa wato da wuya, kamar yadda na faɗa, ka samu abin da ya samu shari'a a ciki, don ita addini ne, shi yasa ma za ga ake kawo masu wa'azi ko nasiha a ciki. To bayan wayannan ya jama'a, duk abin da aka yi a cikin aure na taruwan jama'a, ko maza ne ko mata ne, ko an kira shi Mother's Night ne, ko an kira shi Father's Night ne, ko an kira shi Uncle's Night ne, Ko an kira shi Fulani Day ne, ko an kira shi Hausawa Day ne, ko an kira shi Terawa Day ne, ko an kira shi menene ma, to wannan dukkan su bidiyoyi ne, kuma dukkaninsu munkarat, abubuwan da shari'a ta ƙi su. Illoli da yake cikin waɗannan su kuma za mu yi bayani, amma dai farko tukuna mu sani dukkaninsu haramun ne, bid'a ne. In ka cire kai amarya, ka cire walima bayan aure, duk abin da za a yi na taro ko biki sunansa bid'a kuma haram. Ya kamata mu san da wannan. Kana iya samun wasu daga cikin malamai da suke da son zuciya da neman cewa komai sai sun masa mahalli, su kawo tawilat, wato ainihin su kawo jayayya da gardama na cewa ai idan mutum yana da hali, yana da kuɗi, yana da kaza, ba laifi yayi abubuwa a matsayin sun halatta. To ai ba wannan ake duba ba, ana duba cewa ne shin suna da tushe a shari'a ko babu. Domin aure dai duk mun yadda ibada ne, musulmi duka yana da aure ibada ne. Idan ko aure ibada ne, ba ka da iko ka shigo da wani abu a cikinsa sai idan Allah ko manzo sun shar'anta. Don al-ibadat tawqifiyya, ibadodi bisa ƙa'ida dukkan su suna tsayuwa ne a saurari iya abin da Allah da manzo suka ba da umarni a kai. Wannan shi ya ja annabi ya ba da mutane su bata gaishe hadisi Bukhari Muslim yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kawo sabon abu cikin al'amarin addinin mu wanda baya cikin su, to an mayar masa. To tsakanin ku da Allah, in aka cire kai amarya da walima, abubuwan duk da muke a zamanin yanzu yana nan a zamanin annabi? A ya zo a addinin manzon Allah? Bai zo ba. Laysa minhu, baya ciki. Ibn Kathir, Allah ya kara masa rahama, a tafsirin sa Suratul Ahqaf, a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina kafaru law kana khayran ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Allah ya ce kafirai suna cewa ga ainihin talakawan da suka bi annabi, yabo da abin Allah sabata gare shi, manyan gari suna cewa law kana khairan, da a ce abin da Muhammad ya zo da shi alheri ne, ma sabaquna ilai, suna cewa ba za ku ga wa'annan yaran da wa'annan kaskantattun mutanen sun riga mu karɓa ba. In kun lura ai mu manya ba mu karɓa ba, don haka inda alheri ne da ba za su riga mu karɓa ba. Sai Allah ya ce wa idh lam yahtadu bihi, to da ya kasance ba su shiryu da abin da annabi zo da shi ba, fa sai ya kuna, to da sannu idan abun ya tabbata gaskiya ne za su riga cewa hadha ifkun qadim, wannan kage ne na ƙarya da daɗe. Ma'anar shahid, abin da nake son kawo ne shine abin da Ibn Kathir ya faɗa ƙarƙashin aya, yana cewa wayancan kafirai na Makka suna cewa sahabban da suka bi annabi, da a ce annabi ya zo da alheri da ba za su riga su bi ba. Ya ce to mu kuma musulmi ma shirar musulmi muna cewa ne law kana khairan la sabaquna ilayhi, inda abu ya zama alheri ne mukan gane shi ta hanyar sahabbai za su riga mu zuwa gare shi. Da haka mu kuma a gurin mu, yayin da su kafirai a gurin su abu yana zama ba alheri ba ne idan aka ga kaskantattun mutane irin sahabbai sun bi, mu kuma a gurin mu abu yana zama alheri ne idan muka ga wannan kaskantattun mutane sun bi shi. To saboda haka inda a ce bukukuwan da suka wuce walima da kai amarya a sha'anin aure da akwai wani na alheri a ciki, la sabaquna ilayhi, da sahabbai sun riga mu zuwa gare shi. Dan duk abin da muke tunanin muna da shi wanda yake ba mu damar mu yi wannan bukukuwa din, su ma a zamanin suna da shi. Idan kuɗi ne ko dukiya, akwai masu dukiya da ji da dukiya a cikinsu.
Ai ji da dukiyar ne ta jawo kuke ganin cewa tarihi yana bayyana maka cewa wane ya ba da raƙuma kaza 100 kaza an tafi da su yaƙi. Wane annabi ya nemi wa zai ɗauki nauyin kaza, ya ce shi zai ɗauka. Wane annabi ya ce a kawo sadaka, ya tattaro abu kaza ya bayar. Kai karewa ma saboda irin arzikin da Allah ya ba su. Hamshakin ɗan kasuwa za ka iya ganin ya yi odan kaya, raƙuma wato da laftu masu ɗimbin yawa su zo gari. Idan aka ce masa ana fama da yunwa da wahalar rayuwa, sai ka ji ya ce, to gaba ɗaya waɗannan raƙuma na bar su fi sabilillahi, don haka nan manzon Allah ya raba wa jama'a kowa da kowa kyauta, sai a rabar da abin gaba ɗaya. Kamar yanzu mu ce a Gombe nan ne, wani babban ɗan kasuwa yana yawa odan fulawa da siga da shinkafa tirela 10 su taho su shigo Gombe. Amma daga lokacin da ya samu cewa gwamnati tana magana cewa talauci ya damu jama'a, yunwa ya damu jama'a, ana so a alleviating poverty, sai ya ce to wannan tiroli guda 10 ba zan sayar da su ba, kawai a raba su fi sabilillahi ga jama'an Gombe. Tirela 10. Wannan baya nuna cewa suna da arziki, ko ba haka ba? Suna da arziki. Don wannan wani abu ne wanda suke yin sa a wancan lokacin, wanda mu a rayuwar mu ta yau ba ma gani ana yin sa ba. Ko akwai wanda a cikin wani taɓa ganin cewa wani mai hali ya kawo tirololi 10 Gombe ya sa a raba abin da yake cikin su? Akwai wanda ya taɓa gani? Ba. To wayancan lokacin za ka samu raƙuman ma wani lokaci 100 ake cewa. To kaga kenan idan maganan wadata ne da dukiya suna da shi, amma ba su yi waɗannan bukukuwan ba a sha'anin aure. Ranan kaza, ranan kaza, ranan kaza. To haka nan kuma idan a ɓangaren jama'a akwai mutane suna da 'ya'ya mata da maza, ga kuma ainihin wato a dattawa da sauransu, amma wannan bai sa suka yi wasu bukukuwa ba. Idan aure ya zo, in ban da ainihin wato kai amarya da walima. To illolin wannan bukukuwa ya jama'a, na farko shine, aƙalla akwai illoli kamar 11. Na farko shine al-itahatu bi muru'atil kibar haisu yarqusun, haisu yarqusun. Wato ma'ana wannan irin bukukuwa suna zubar da darajar manya, yayin da za ka samu iyaye suna ainihin wato gauraya da 'ya'yansu suna rawa. Ai ana samun irin wannan bukukuwa ne. Da haka sai ga daga nan a mutunci ya zube, ko kuma alal aƙalla an dasa mummunan tarbiyya ga yaran da suka ga an yi abu. Wani abin bakin ciki sai ki ga wai ango da amarya a wani gurin, sai ka ji an ce wai ga mamarsa ko ga babansa ko ga mamarta ko ga kaza, suna ainihin wato a takawa tare a bainin jama'a, ko ma suna rawa. To kaga idan aka ce yara sun taso suna ganin wannan, kaga ba makawa za ka samu cewa mutuncin manyan ya zube, sannan kuma su ma ba abin da zai hana su su ɗoru a kai a rayuwarsu, ba wanda ya sai hana su. Don wani lokacin za ka ga yara ko wa'azi malami ya yi, idan dai akan abin da iyayensu suke yi ne, to ba zai iya hana su ba. To kaga daga nan sai ka ga iyalin da suke wannan abun sun zama abin da annabi ke kira dayyuth, ma'ana wanda suke ganin abin da ya saba ma shari'a amma su yi shiru su tabbatar da shi a rinka yi suna gani.
Annabi ya ce ad-dayyuthu la yadkhulul janna. Duk wanda baya kishin munkari a cikin ainihin wato iyalansa ko zuriyarsa, to ba zai shiga aljanna ba. Na biyu shine ad-da'ara wa ta'arri an al-hijab shar'i. Yawancin wannan bukukuwa suna kunshe da wato tsare da abubuwan wato kunya, sannan kuma da barin hijabi na shari'a. In kun lura, in aka samu taron matan da za su yi wannan abu, duk wani abu da ba walima ba, to sai ka samu cewa mafi yawancinsu ba su da hijabi. Ko ana sa hijabi? Ba a sawa. Hasali ma kamar wato laifi ne mace ta je da hijabi guri. Shi yasa wasu daga cikin kafafe na talabishin da aka jefo mana a ƙasar nan, aka ƙirƙiro mana su kala-kala da Hausa, duk za ka samu an gina su ne akan ƙarfi da yaji sai an rugurguza tarbiyyar musulunci cikin musulmi. Sai ka ga duk wannan bukukuwa din a hankali hankali ana kawo su a cikin shirye-shirye na fina-finai, kuma ana kawo mai hijabi sai a walakanta ta, a nuna cewa gaba ɗaya ta yi laifi da za ta zo irin wannan abin da hijabi. Da haka anan sai ka samu cewa wannan irin tararruka sun zama tararruka na rusa tarbiyya ta addini. Don yana da kyau mu gane ya jama'a, shedan yana raya wasu daga cikin mata cewa wai lifaya ko hijabin nan kamar ba lallai ba ne, kawai wai addini yana son a lullube kai ne, don haka ne idan aka sa gele in dai ya rufe jiki to shi kenan. Har ma mutum ya ce maka ba inda aka ce hijabi ko lifaya a Qur'ani ko hadisi, to ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai mu ce babu inda aka ce gele a Qur'ani ko hadisi, ba inda aka kawo kalmar gele ko sunan gele. Ko Kanawa da suke cewa mayafi, ba mayafi a Qur'ani ko hadisi game da sha'anin mata. Abinda kawai ya zo a Qur'ani da hadisi shine hijabi, jalbabi. قل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا إن الله تعالى yake cewa وليضربن بخمرهن على جيوبهن. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Ya annabi, ka gaya wa matanka da iyalanka da matan mu'mine gaba daya su rinka wato saukar da jalbabinsu, ai wato daga kai yayi ƙasa. Imam Malik a cikin Muwatta nasa, manta ba, ya kawo hadisi da yake magana akan cewa wata baiwa ta zo gona da ta ce, ya Rasulullah, mun ji kayi karantarwa a masallaci cewa mace ta sa hijabin da zai zama ya kai ƙasa har yana taba ƙasa. Annabi ya ce eh, kwarai kuwa haka ne. Sai suka ce to yurqina ko shibran, za su iya barin su ya ja ƙasa har kamar shibri? Annabi ya ce eh, na za su yi haka. Sai wata mata ce, ya Rasulullah, ai idan muna tafiya yana jan ƙasa, za mu iya bi ta gurin najasa ko cikin kwata ko nan. Sai annabi ya ce yutahhiruhu ma ba'da. Ya ce in kun bi ta gurin ko kwata ne ko wani abu ma, to idan kun wuce gurin inda duk ya shafa a ƙasa ya tsarkake bayan. Ummu Sulaim, Allah ya kara mata yadda, ta ce a lokacinsu hatta mata bayi suna ɗinka jalbabi ko hijabi wanda yake jan ƙasa, wanda su bayi su ne wanda ba a ganin suna da ma daraja da za su koye jikinsu. To haka nan sai kalmar hijabi a suratu al-Ahzab, the same sura, Allah yana cewa abin nan a wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i me hijab. Kaga hijabi ya zo. In za ku tambayi mata na manzon Allah, ku maza sahabbai, ku riƙa tambayin su a bayan hijabi. Malaman tafsiri suka yi fassara biyu gaban nan akan cewa ko dai bayan kyaure, tana bayan ƙofa ko bayan wani katanga, ko kuma tana sake da hijabi, sannan a tambaye ta, a yi wani magana da ita. Nana Aisha, Allah kara mata yadda, da kanta take ba da labari a wani hadisi ingantacce cewa Abdullahi bin Maktum ya zo gurin manzo Allah dan wasu bukatu nasa na tambayoyi. Gashi makaho ne, amma ta san cewa annabi idan bako ya zo masa, to baya bari su su zo su yi gaba da gaba da bakon, sai dai su yi gaisa da shi a bayan kyaure ko a bayan wani abu, ko kuma su sa hijabi su zo. Da ta ga wannan makaho ne, sai bata sa hijabi ba, ta zo kawai gaba gadi kusa da annabi tana gaisuwa da shi. Annabi ran sai ɓaci, amma bai ci komai ba sai da Ibn Umm Maktum ya tafi, sai ce, "Ya Aisha, me haka?" Ta ce, "Ya Rasulullah, gani ne cewa shi makaho ne, ba gani na zai yi ba." Sai annabi ya ce, "To ke din ba kya ganin sa ne, ko kuma ke din makahuwa ce?" Tunda lokacin da Allah yake cewa maza su rinta idanunsu, ai mata ma an ce su rintse, ko ba ka ba ne? So kar ku ɗauka kamar misali ku ne kawai aka hana a kura muku ido, ku ma an hana ku kura maza ido, in dai har ya kasance wato ainihin ba halin larura ba ne. So Allah tabaraka ta'ala ya ambaci jalbabi da hijabi. Kuma idan kika koma wajen tambaya malamai da bincike a littattafai cewa definition na hijabi da jalbabi, za ki ga an gaya miki cewa abu ne da ake rufa shi daga kayi zuwa ƙasa. Kuma wani abin da zai sa ka ƙara gane wato son zuciya na masu wannan ɗaukan cewa gyale ma ko a mayafi ya wadatar a matsayin hijabi, ai yawanci gyale za ka samu cewa baya kaiwa ƙasa da gwiwa ma, ko yana kaiwa? Balle a ce ya kai idon sawu, balle a ce ya sauka ƙasa. To ta ina zai yi daidai da hijabi ko jalbabi, bayan shi yawanci ana yafa shi ne ya zama baya wuce ainihi wato gwiwa ko kuma baya wuce cibiya ko wani makamancin wannan? Wallahi ba zai zama daidai da hijabi. Mu duk wanda za ta yi wannan sa wannan, ta sani ta riga ta jima da ban kwana da Allah da manzonsa a wajen tufafi, ba ta biyayya gare su. Allah ya mana tsari. To abu na uku ya jama'a cikin abin da ake samu na illolin munkarat na bukukuwan da ake yi a aure shine akwai ida'atul mal, wato ainihin tozartar da dukiya. Yawancin bukukuwan ya jama'a za ku samu baya kuɓuta daga barnan dukiya. Yawanci ai za ka ga hall ake kamawa. Wallahi sai ka ji an ce maka wani hall din an kama shi a miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kai, akwai wanda ma aka ce miliyan 6 suka kama hall din da za a yi biki. Kuma abu ne da za a yi shi na bukukuwa na aure wanda babu shi a musulunci. Sannan a zo a yi abubuwa na abinci na alfahari, sannan a zo a yi decoration na fitan hankali. Ƙarshe kuma ka ga abincin kansa watakila sai a dustbin za a yi ta zubawa bayan an gama abin da aka yi. Akwai gidajen masu kuɗi da za ka samu wani lokaci abin mamaki, daidai da mai gadi wannan, idan ana irin wannan abin ba a san da cewa a bashi abincin ba.
Wani ma mai gadi yana da iyalai, amma yana gani za a ɗebo, za a tattaro abincin wanda ya saura a zuba a kwandon shara. To kaga wannan israfi ne, barna ne, almubazzaranci ne, kuma haram ne, kuma dole Allah zai kama masu shi ranar alkiyama. Za mu zo mu ga maganar Shehu Usman Dan Fodio akan irin wannan. Kuma ya jama'a, idan aka samu ɓarnar dukiya ta faru a ƙasar da ake da matsalar talauci, to mu sani ko wanne ya fi zafi da muni a gurin Allah tabaraka ta'ala. Dan me yasa? Domin Allah maɗaukaki a wajen mu'amalar sa ranar alkiyama da masu kuɗi baya kama mai kuɗi da laifi kawai na rashin ciyar da talakawa. A'a, hatta ma rashin kwaɗaitar da wasu ‘yan uwansa masu halin su ciyar da talakawa, Allah na kama shi da wani laifi. Allah maɗaukaki yana cewa a game da irin wayannan masu halin, ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, sai ke cewa wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitar da juna akan ciyar da miskinai. Wato mai hali ne baya almubazzaranci kuma yana ciyar da miskinai da dukiyarsa, amma yana da abokai masu hali wanda suna almubazzaranci ko kuma ba sa yi, amma dai suna da ƙanƙamo, ba sa ciyar da miskinai. To Allah zai kama shi akan wannan laifin nasu na cewa me yasa bai kwadaitar da su. Yayin da shi yake ciyarwa, Allah ya ce tahaddun, ku kuma riƙa kwadaitarwa ga wasu masu halin da za su ji maganan ku akan su riƙa yin wannan. Wallahi ya jama'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kafin mu mutu, kafin mu koma ga Allah, Allah maɗaukaki ya kawo mana musulmin 'yan siyasa waɗanda za su yadda da kawo tsare-tsaren musulunci a jagorancinsu na al'umma. Za ku ga irin daɗin da za mu samu kanmu a ciki. Abin da yake nufi a nan shine, in ka duba ƙasashen Larabawan da suka kasance suna tafiya akan tsare-tsaren musulunci a hukumance, za ka samu sun samu tarbiyyar da ta sa masu halinsu, wato kana iya cewa kamar sun a wasu garuruwan sun ɗauke matalakawa ce bare ma gaba ɗaya. Za ka samu talaka ya yi shekaru da yawa, ya yi iyalai da 'ya'ya, amma baya sayan shinkafa, baya sayan siga, baya sayan makaroni, baya sayan taliya, baya sayan man gyaɗa, baya sayan madara, baya sayan wayannan abubuwa duk muhimmai da suka shafi wato ainihin cefane. Sai dai kawai idan wata ya yi, ya je wani daga cikin stores wanda masu hali na garin suka keɓance don ba wa talakawa abinci, ya je a ɗeba masa abin da zai kai shi wata guda, ya tafi ya je juya a gidansa. Kawai iyakaci za a ɗauko kati ko fayil ɗinsa a yi cikin cewa ya karɓi na wannan watan, sai wani watan kuma. Wani kwata-kwata shi bai san nawa ma ake sai da abubuwan abinci ba, saboda tsawon rayuwarsa haka yake tafiya har zuwa lokacin da Allah zai kai shi matsayin da shi ma zai iya ba da zakka. To masu hali irin haka ake sa tsammanin in musulmai ne su su riƙa yi a society su na musulmai. Yasa an kula da wannan ƙasashen nasu ba su da wani abu wai maganan taimakon ƙasashen waje. Foreign aid ko muke cewa? Eh, wai an kawo foreign aid.
Na abinci ko na magani ko na wani a'a. Bare ma shi Balarabe a ɗabi'arsa, ko shi kaɗansa ne ko gwamnatinsa ne, shi a gurin Balarabe idan ka ce masa ga taimako, ko kamar ka zage shi, shi kamar ka zage shi. Saboda me? Saboda abin da yake tsammani kawai shine, wato idan har kana son ka taimake shi, to za ka kawo masa abin ne. Kai asali ma su a gurinsu, sai idan ka ga buƙata a gurin mutum sannan ka ce bari ka taimake shi, to ba za ka ga buƙata ba. Kuma ballantana a ce ƙasashe na kafirai, su ba sa son abin da zai jawo kafiri ya rena su, ko ya ce su mabukata ne ko makaskanta ne. A'a. Shi yasa za ka samu zakka kawai da ake bayarwa a gurarensu, za ka samu ba wai zuwa ake yi gurin mai hali a karɓa ba, sai dai idan kai bako ne ba ɗan ƙasa ba, kana iya yin haka. Amma idan 'yan ƙasa ne, sai dai ka samu ko an karɓi namba account, ko kuma dai alal aƙalla an kai musu, talakan kowa a kai masa inda yake. To ala ayyi hal, akwai tozarta dukiya yana cikin illoli. Na huɗu shine al-israfu fil ma'kal wal mashrab, wato wuce iyaka a wajen abinci da abin sha idan aka zo irin wannan biki ne. Tare da yadda zaka samu talaka ba sa shiga, amma zaka samu cewa ga abinci nan ya fi ƙarfin wanda suka je ne. Na biyar shine arriya lil alam. Zaka samu masu irin wannan abin, ko sun ki ko sun so, suna da tunanin nuna ma jama'a ko duniya cewa ga halinsu, ga ƙarfinsu, ga kuma ainihin bajintar da suke yi. To kaga wannan riya ne, kuma riya tana cikin shirka ƙarama, kuma tana ainihin wato cikin abin da yake kaba'irai. Haka nan wattabahi da kuma mubaha, ma'ana wato gasan nuna fifiko, wannan a bikinsu ga abin da suke, wannan sai za su yi abin da ya wuce na wa'innan. Sannan na shida, hadamul wa'az addini, khasatan fi gala'i zawaj. Malamai sukan yi wa'azi akan cewa a daina a kawo tsada a sha'anin aure da ɗora ma ainihin wato iyayen yarinya wahalhali. To wayanda suke irin waɗannan abubuwa na bukukuwa ne, za ka samu in aka ƙyale su ana zuba, aka zuba ido suna ta yi, zai zama wato suna rusa irin wannan wa'azin. Shi yasa za ga wani lokaci din suna rasa masu neman 'ya'yansu da aure, saboda wanda yake ganin zai tinkari auren 'ya'yansu bai san irin rigimar da za a rikito masa ba, na kaza da kaza da aka saba yi sai yayi, ko ba zai iya ba. To sai ka ga masu aikatawa, ballantana ma ya haɗa da malamai, kaga malami ya aure da yarsa ko kuma ya yi aure, kaga an yi bukukuwa kala-kala wanda ba walima ba, ko kuma a yi da sunan walima amma a yi ɓarnar dukiya. To wannan sai kaga ya ci karo da wa'azin cewa a rage tsadan aure. Sai ga yana promoting harkan tsadan ne. Ya jama'a, da akwai wata walima shu'uma wacce ake yin ta dududu, a tunanina bata kai shekara 20 ba, shekara 10 ne. Sabuwar walima ce ta bid'a da aka kawo ta, kuma ana yin ta a yanzu. Wa ya gane wace walima ce? Wacce ce? Na? Walimar kafin aure.
Idan Juma'a za a yi aure, a yi ta Alhamis, ko idan Asabar za a yi ta Alhamis ko Juma'a. Walima ta suwaye? Ta mata. Allahu akbar. To dan me yasa mata ba za su yawa a cikin wuta ranar alkiyama? Me yasa? Da yanzu dai kun ga wannan walimar ita kadai ta isa ta kai mata da yawa wuta. Allah ya mana tsari. Saboda me? Saboda bid'a ce wanda su suka kirkiro ta, sannan kuma bugu da ƙari tana ta ƙara haɓaka, tana muni. Inda za a bi a hankali wannan walima, za ka iya samun an gano ma wa ya kirkiro ta, kuma yaushe aka fara yin ta. Amma dai mun sani a yanzu ba ta yi nisa ba, shekara 10 ne. To wannan walima ya jama'a, bayan cewa bid'a ce, ba ta da mahalli a shari'a, kuma tana kunshe da munkarat wanda suke kawo illoli da yawa ga addini. Farko dai ita wannan walimar ya jama'a, tunda mun gamsu bid'a ce insha Allah, babu ita zamanin Annabi, babu zamanin sahabbai, sannan kuma ma a tsarin shari'a musulunci walima sai bayan aure, kuma bayan dukuli ake yin walima. Duk abin da yake kafin aure da za a kira shi walima, to ta bid'a ce. To daga cikin illolin ta ya jama'a, ko daga cikin munkarat da ke faruwa shine akwai wato sa kuɗi ga walimar, kuɗin da ba shi da iyaka, daidai da sadaki na aure ya jama'a. Wasu mazhabi suna masa iyaka, amma shi ta wannan waliman ba ta da iyaka. Wani lokacin za ka samu an ce maka dubu kaza aka bayar a na auren wance, wance kuma dubu kaza, wance kuma dubu kaza. Kai ana samun lokaci ma abin da za a bayar don wannan waliman ya fi sadakin da za a bayar, ko ba a samu? To idan Allah ya nuna mai aure sadaki, ya ba da sadaki, me yasa za ku ɗora masa abin da ya fi ƙarfin sadakin kuma kafin aure? To tabbas irin wannan walima na jama'a tana iya jawo hatta rashin auren wasu matan. Ka samu samari suna tunani ka je ka aikata bid'a ka kuma kashe kuɗi a kai. Sannan abu na biyu cikin illolin wannan shine ana samun abin da ake ce ma anko, ado na anko, ko wanda wannan irin ado ɗin baya halatta a musulunci mata su yi shi. Saboda ne? Saboda kwaikwayon arna ake a kai. Yawancin ankon kun lura za an ɗauko shi daga gurin a kafirai, ko ba ka ba ne? Galibi za ka samu su suke da wannan tsari ɗin, a yi kaya kala ɗaya don a haska guri, a yi ado. To wannan shi ma yana cikin munkara ɗin, kuma yana cikin abin da yake da illa. Sannan daga cikin abin da wannan walima take kawo na illoli ya jama'a shine za ka samu cewa ba ta da tsari ko ƙa'ida da za a ce wai a musulunci ga yadda za a yi ta. A'a, da haka ana iya zuwa gurin a yi kiɗa, a yi rawa, ana iya zuwa gurin wato ainihin a gauraye maza da mata, ana iya zuwa gurin a yi ɗauke-ɗauken hotuna, ana iya zuwa gurin abubuwa da yawa. Kai kowa ma idan aka tashi aka ba da kuɗin aikin walima, sai ka samu abin da suka ga dama shi za su tsara. Ba wani abin a cewa a'a, ga yadda shari'a ya fita koyar, ga yadda za a yi, a'a, tunda za a bayar da tushe a shari'a. An nuna min saura minti 10. A gurguje, wato illa ta shida, sorry, na bakwai kai, shine tasaqqutul banati min al-aba. Wannan bukukuwan da ake samu su biyo bayan aure suna iya jawo iyaye su riƙa wato kyama da bakin cikin aihuwan yaya mata.
Yanzu akwai al'adar da muka daɗe a kanta na cewa idan ana neman 'yarka, uba da uwa na amarya sai sun yi wasu kayayyaki da kuma hidimomi a aure, wanda idan ba su shirya suka yi shi ma kwata-kwata auren ba za a sa masa rana ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Uba miskini, komin talaucinsa, sai ka ji an zuba masa ido wai ana so yi gado da katifa da kujeru, ko ba ka ba ne? Ya yi wa 'yarsa. Yau muna wani zamani da zaka samu daidai da makaranta wannan ta boko har ma ta addini, zaka samu wani talakan biyan 2,000, 3,000 kaza ya hana shi sa yaronsa makaranta. Haka ne ko ba ka ba ne? Da yawa drop out da yake samu a makarantu irin wannan matsala ne. To ta yaya za a yi mutumin da baya iya mallakan 100,000 a hannunsa, kullum yana fama da cefane, kuɗin makarantar yara ma yana gagararsa, kuma a ce wai ga wata yarinya nan tana jiran lokacin da auren da zai zo, ana neman ya samar da 200,000, 300,000 ko 300,000? Ya jama'a, wannan ba zai jawo shi namiji ya riƙa jin baƙin cikin 'ya'ya mata ba? Cewa ya riƙa ma cewan ya me yasa Allah ya bashi su? Kai, akwai iyaye mazan da zaka samu idan suna da 'ya'ya mata guda biyu, uku a gabansu ko sama da haka, sai sun samu ciwo na hawan jini, wani kuma sai ya yi kamar ya haukace, wani kuma da zarar auren ya kusa na yaran za ki ga yana ta ramewa. Ko ba a samu wannan? Ya shiga ya fita ya rasa inda zai sa kansa. Kaga yana zuwa guraren masu kuɗi da 'yan siyasa yana kukan cewa yana da auren 'yarsa a gabansa. Kuma ke a matsayin uwar 'ya, abin da ya sa za ku yawa a wutan kenan. Daga cikin wani dalilin da zan gaya muku shine sau da yawa za ku samu kuna rinjaya maza. Annabi dama ya faɗi haka. Inda uban zai ce a'a, tunda Allah bai ɗora min cewa sai na yi gado da kujeru da kaza da kaza ba, ni ba zan yi ba. Uwar yarinya ita ne farkon wanda za ta tashi ta daka tsalle ta yi yaƙi a duniyar nan ta ce sai ya yi. Haka ne ko ba ka ba? A yaushe za a kai ƴata a kai ta rabbana, ko ba ka ake cewa ba, rabbana atina? Yaushe za a kai ƴata a je ana ta zaginta ko ana ta kushe ta? Yaushe za a jawo mana zagi? To kun ga kenan ita mace wato bata damu da shiga wuta ba, ko ma bata damu da mijinta ba ya shiga ba. Galibi haka wasu matan su wai ba za su bi Allah ba saboda tsoron zagi ko kunya na duniya. To albishirin, akwai ayoyin da suka zo a suratul Ahzab wanda ana karanta su har kiyama ta tsaya, wanda annabi yabo da aminci Allah sabata a gare shi yayi abun da tun a jahiliya idan mutum yayi ana Allah wani, ana kuma ainihi wato tir da abin da yayi, ana kuma ganin ya saba al'ada, ana ganin ana surutu, ana sukan wanda yayi. Amma annabi yayi, kuma Allah ne ya sa shi yayi, kuma ayoyi suka sauka a kai, kuma har yau muna karanta su. Yayin da ya tashi yin abin, Allah ya umarce shi da yi, sai da ya tsaya ya kwanaki ya kasa sanin ta ina zai fito wa sahabbansa akan cewa zai yi wannan abun, ya zama na ainihi wato su gamsu su yadda hankalin su ya kwanta. Allah ya ga cewa ya kasa gaya wa jama'a cewa Allah ya sa shi yi wannan abu. To Allah da kansa sai ya saukar da ayoyi da suke bayyana wa al'umma cewa shi ya sa shi. Wani abu ne ya jama'a, na san kuma har kissa shine ne auren Zainab radiyallahu anha, wanda mata ce ga bawansa Zaidu bin Haritha, wanda Khadija ta bashi ya yantar da shi. Larabawa suna cewa idan mutum bawansa ya aure mace, to in ya sake ta, Babban abun kunya ne kuma laifi ne mai gidan nasa ya aure ta. Suna cewa ya saba mutunci, ba mutunci. Sai Allah ya ce wa Annabi, wato wannan mata Zainab ta ƙi yadda ta zauna da mijinta, suna ta saɓani, ta yi ta musu sulhu, sulhun ya gagara. Sai ya ce to ina so a in ya sake ta, kai ya Rasulullah ka aure ta. Allah kuma ya san cewa matar bawansa ne, bawan Annabi, ko ba ka ba ne? Allah ya ce ya aure ta. Kun san abin da ya sa Allah ya sa ya aure ta? Me ne yasa? Eh? A'a, ba wannan ne kawai ba, wannan kan na zahiri ke. Eh, ba ɗansa ba ne, haka ne, ba haka ba ne. Ba ina so ku faɗi abin da ya halatta yin auren ba. Abin da ya jawo Allah ya sa shi ya aure ta shine ita Zainab Baƙureshiya ce, Balarabiya ce, Baƙureshiya mai daraja. Zaidu asalinsa ba Baƙureshi ba ne, kuma yantaccen bawa ne. Amma sakamakon cewan iyayenta sun amince da ya aure ta, kuma kishinta na imani na musulunci, yayin da Annabi ya karantar da su suka gamsu, suka ga cewa abin ya ratsa zuciyarsu, idan dai mutum yana da imani, yana da halayen kirki, musulmi ne na ƙwarai, ba sa la'akari da bawa ne ba, za su aure shi. Ina ba ta gani, saboda tsaban imani da addini. To wannan shi yasa ta yadda ta aure sai. Amma irinta hatta a cikin Laraba ma sai mai daraja ne ya kamata ya aure ta. Kun gane ko? To da ya zama imani ne ya sa ta, kuma Zaidu bai kyauta mata ba, bata ji daɗin zama da shi ba, kuma Annabi ne a hannunsa suka yi auren. Sai Allah ta'ala ya ga cewa to wannan baiwar Allah ba wai a samu balarabe mai daraja ba kure shi aure ta ba, sai dai ma a ba ta daman ta aure wanda ya fi kowa a duniya daraja, shine wa? Manzo Allah ya ba da shi ne. Sai Allah ya saka mata da cewa hankalin ta ya kwanta, ran ta yi daɗi cewa Annabi ne ma zai aure ta. Kun gane ko? Wannan shi ya jawo. To ala ayi hal, a gurguje abin da nake so nuna shine cewa wato al'ada idan ta saba musulunci dole a kawar da ita, ko da za a samu zagi da surutu da aibantarwa da suka, sai dai a san yadda za a yi a takalin wannan abubuwa ne, amma ba wai a ce za a yi al'adar ba a watsar da shari'a. Da haka ya jama'a ku sani, Allah bai ɗora wa iyaye maza da za su aure da 'ya'yansu nauyin sai sun kashe 100,000 kaza ɗari kaza suna kayan ɗaki kafin su aure ba. Allah bai ɗora musu ba, haka ne kuma haka ba ne? Kuma wannan yana ja musu hawan jini, yana ja musu illoli. Yanzu waye ne ya saurayi yake sa maza sai sun yi wannan abu? Waye? Eh? Mata. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wataƙila ma dukkan ku nan kuna sa maza su yi haka, Allahu a'lam. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. A lokaci ya riga ya kare, kuma abin da ya rage na illoli da ban faɗa ba guda huɗu ne ko biyar, insha Allah wata munasaba za mu yi magana a kai, da kuma sauran abin da yake da alaƙa da sha'anin abin da aka kirkiro a aure din. Akwai abin da Shehu Usman Dan Fodi ya kawo a sha'anin bidiyoyi na aure, amma lokaci bai ba da dama za mu yi bayani a kai ba. Abin da muka bari daidai, Allah ta'ala ya ba mu dadansa. Abin da ya kasance kuskure, Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara. Allah maɗaukaki ya sa al'ummar mu ta zama za ta yi aiki da abin da muke faɗakarwa a kai na wa'azozi, ko kuma da kuke shirya wannan abu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa abin da kuke yi amfani al'umma. A shi al'amari kawar da abubuwa na munkarat, wato a tsarin musulunci ko da al'umma ta yi nisa ana gaba za ta bari ba, to daidai ne a riƙa faɗakarwa ne. Saboda me yasa? Saboda ma'aziratan ila rabbina, dan ba da uzuri ga Allah. Sannan kuma uzuran ne aw nuzura, dama al'amari wato ainihin a yanke hanzari ne. Mun gani Alqur'ani ya gaya mana wasu mutane cikin Yahudawa, an fahimci cewa da Allah ya hana su yin sura na Asabat, Sun yi nisan da ba za su bari ba. An yi wa'azi, an yi wa'azi, an ƙi, sun ƙi bari. Amma duk da haka sai aka samu wasu malaman ba su daina wa'azin ba. Sai wasu suka ce musu, ya jama'a, ya malaman nan, kuna bata lokacin ku ne. Lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida? Me yasa za ku bata lokacin ku kuna wa'azi ga mutanen da Allah ya so ya halakar da su, yana nufin ainihi wato ya azabtar da su ne? Ai gara ku ƙyale su kawai. Suka ce a'a, ma'adratin ila rabbik, muna yi ne domin mu ma kar Allah ya kama mu akan ba mu yi wa'azin ba. Idan muka yi mun kuɓutar da kanmu. Kuma da ikon Allah, Allah ta'ala sai ce falamma ja amruna an jayna alladhina yanhauna 'anil su. Ko lokacin da halakarwan ya zo, sai muka tsayar da masu hanawa, wanda kuma suka kame baki ba sa hanawa, suna cewa an yi nisa ba za a iya bari ba. Allah ya ce sai muka hada su da masu aiki, muka azabtar da su. Allah ta'ala ya mana tsari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Har Allah ta'ala ya saka da kai, Allah sa kuma abin da aka je aiki da shi, saboda galibi yawanci ba karatu ba sai a ce karatun yaya ne. To Allah sa wannan bayanin malam ya mana ya raka mana daga duniyar jawabi zuwa duniyar aiki da shi. A lokaci ya tafi gaskiya, akwai tambaya guda ɗaya musan ko ya munasaba ta gaba, insha Allah za a amsa ta kafin da shafi hukuncin yin walima a ranar aure, tana ce kafin aure, da kuma hukuncin wani taron.